الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a dangane da ci gaba da shirin da muke gabatarwa a cikin wannan tasha ta Africa TV, shiri mai suna Domin Yaranmu. Domin Yau wato yanzu waɗannan yaran, wanne yaran ne, na wanne makaranta ne?
Yaranmu. Ma tsangaya Litafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya.
Daga wace unguwa?
Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
A cikin wannan shiri namu mai taken
Domin Yaranmu.
A wace tasha kuma?
Afirka TV.
To yanzu dan ku za mu gabatar da wannan shirin namu. Shiri ne wanda yake setin yaranmu, don su ake wannan shirin, wanda zai setin hankalinsu, ya setin ɗabi'o'insu, ya setin rayuwarsu baki ɗaya, don rayuwarku ta zamana rayuwa mai kyau, ingantacciya, kuma bisa manhaji na littafin Allah da sunnar manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya agaje mu a dangane da duk irin abubuwan da muke faɗa. Allah ya ba mu ikon jinsa, mu amfani da shi.
Amin.
Amma da sharaɗin sai kun ɗauka min alkawarin cewa duk abin da kuka ji za ku kiyaye shi kuma za ku yi amfani da shi. An yadda?
Eh.
Kun yadda?
Eh.
Za ku ji abin?
Eh.
Za ku kiyaye?
Eh.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu.
Amin.
Zan ga daga cikin ku waye ya fi nutsuwa, waye ya fi saurarawa, waye ya fi kallo na, waye ya ji labarin nan. Sai na gama tukunna zan yi tambaya in ji ka fahimci abin ko baka fahimta ba. Darasinmu na yau, abin da za mu yi bayani a tare da ku da kuma yaran gida da suke kallon mu, suke sauraron mu, darasi ne akan wato hani akan cutar da ko kuma kashe dabbobi. Dabbobi da ƙwari duk gaba ɗaya shari'a ta addinin Musulunci ta yi hani ka kashe su haka kawai, ka cuce su, ba a so. Domin abin da malamai suka faɗa, waɗannan dabbobi da ka gani gaba ɗaya na gida, waɗanda ake yin amfani da su, da na waje, waɗanda duk ake yin amfani da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne ba don komai ba, don su yi mana hidima. Mu da muka yi imani da Allah, da muka yadda da Allah shine mahaliccinmu, kuma muka yadda manzanmu shine Muhammadin Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi wasu dabbobi waɗanda suke rayuwa a tare da mu don su zamana su ne mana hidima. To ba a son ka cutar da su, ba a son ka zalunce su, ba a son ka kashe su, ba a son ka azabtar da su. Yin haka ka saba wa Allah, yin haka ka cuce su, yin haka ka zalunce su. Don Allah, akwai wanda yake so ya zalunci dabba?
A'a.
Akwai wanda yake so ya zalunci dabba?
A'a.
Akwai wanda yake son ya zalunci tsuntsu?
A'a.
Akwai wanda yake son ya zalunci wata dabba daga cikin dabbobin da muke ci?
A'a.
Ya kamata mu zalunce su?
A'a.
Su ma fa bayin Allah ne, ko?
Eh.
To don haka a yau abubuwan da zami, ba a son ka ga usfur, shine tsuntsu, da kuma makamancinsa, ka ce za ka cutar da shi. Duk daga cikin ɓangaren dabbobi, duk waɗansu tsuntsaye ko waɗanne iri ne gaba ɗaya, ba a so ka cutar da su gaba ɗaya. Kar ka cuce su, kar ka cuce su, ba ruwanka da su.
Shine Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya faɗa, ya ce wal an'ama khalaqaha lakum. Dabbobi na gida da kake ganin su gaba ɗaya na ni'ima, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne ba don komai ba, don mu. Don mu Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, kamar raƙumi, kamar saniya, kamar rago, Tinkiya, akuya, duk waɗannan dabbobin ni'ima ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, ya halicce su don mu.
Akuya.
A ina jin akwai wanda ya taɓa cin naman sa ko? Akwai wanda ya taɓa cin naman raƙumi?
Eh.
Akwai wanda ya taɓa cin naman rago? Akwai wanda ya taɓa cin naman akuya? To kun ga ai dabbobi ne da Allah ya halicce su don mu ci mu ji daɗi ko?
Eh.
To ba a son waɗannan dabbobin gaba ɗaya ka cutar da su. Haka nan tsuntsu, gashi nan ka ga tsuntsu fir yana tashi, fir ya yi can, fir ya sauka a can. Kakka ce za ka ɗau wani abu kana ganin sa yana tsalle ka jefe shi, ka jefe shi, ka kashe shi. In kai haka ba a so, ba a so. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da waɗannan dabbobin irin hidimar ma da suke mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Suna ɗauka muku kaya su kai muku wani gari mai nisan gaske wanda ku ba za ku iya kaiwa ba. In ɗauka za ku yi da ka a ka ku ɗauka, sai kun sha wahala, kun ci kwakwa. Ka duba raƙumi sai ya ɗauko maka kaya daga Agadas, raƙumi sai ya ɗauko maka kaya daga ina ne ya kawo Najeriya, ya kai ina ne, ya kai ina ne, ya ɗauka, a ɗauki mutane a ɗaura kaya a kai ya tafi. Har ma ana kiransa jirgin Sahara. Jirgin Sahara, gurin da ba mota sai raƙumi sai yashi kawai. To shi jirgin nan gurin ne. Haka raƙumi yake ɗauka ma kaya ya kai maka shi wani guri. Ga shanu nan ana kallon su yadda suke aiki kala-kala daban-daban. Dawakai ga su nan waɗanda za mu hau mi kilisa, a hau ranar sallah, a hau ranar idi, a hau lokacin da ake biki, a hau a zagaye, sarki ya hau doki, mai kuɗi ya hau doki, kai ma ka hau doki ka shakata, yaro ya hau doki, babba ya hau doki. Duk waɗannan Allah Madaukakin Sarki ya bamu ne don su mana mai hidima a tare da mu. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwa ne masu yin hidima a tare da mu. Duk wannan ba don komai Allah ya mana ba saboda mun yi imani da shi. Da muka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce waɗannan duk ya ban mana su, su mana hidima. Wal khayl wal bigal wal hamir litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Duk waɗannan dabbobin nan da kuke ganin su gaba ɗaya, dawakai ne gaba ɗaya, da alfadari ne, da jaki ne gaba ɗaya, waɗannan gaba ɗaya Allah ya ce litarkabuha wa zina, dan ku hau kuma ku kwalliya. A hau ai ado, a hau ai kwalliya. Doki idan kana son zaka hau, kaga kwalliya ake masa, ai ado a hau kansa, shi ma ai masa ado kuma a hau kansa. Jaki ma ana hawa kuma ya ɗauka muku kaya ya kai muku wani guri. Ya ce wa ya ma la ta'lamun. Allah yana halittar abin da ba ku sani ba. Nan gaba ma za ku ga wasu abubuwa. Da abin da aka sani, abin kayan hawa, doki aka sani, sai raƙumi aka sani, sai me?
Saniya.
Sai saniya, sai giwa, sai me ko? Sai jaki ko? To yanzu kuma wa yakhluqu ma la ta'lamun, sai gashi ana samun jirgin ruwa, ana samun jirgin ƙasa, ana sake samun jirgin sama ko?
Eh.
Ana samun wasu abubuwan ma aika su ake yanzu. Technology na zamani ya sa yanzu ana nan har ba su ake, sai a tura su, sai a aika su gaba ɗaya, sai su kai sako gurare. To wa yakhluqu ma la ta'lamun, akwai wasu abubuwan ma da Allah zai halitta nan gaba wanda ba mu san su ba. Yanzu kana nan kana buga waya ƙyar sai a ji a Saudiya, kana jin an buga tsar sai a ji a Masar, ƙyar sai a ji a Amerika, ƙyar sai a ji a London. Duk wannan abubuwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mana su gaba ɗaya. Don me?
Saboda mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala, sai ya yassare mana waɗannan abubuwa duk muke yin amfani da su. To waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta mana su, so ake mu kula da su, mu darajanta su, mu kimanta su, kada mu riƙa jifan su, kada mu riƙa kashe su, kada mu riƙa lalata su, kada mu riƙa cutar da su. To yana ɗaya daga cikin wannan abin da za mu ƙirga shi ni'ima ce daga cikin ni'imar da Allah ya mana. Ko ba ni'ima ba ce? Allah ya baka abin da za ka hau, Allah ya baka abin da za ka yanka ka ci. Ai ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana ko? To don aka babban abin da ya wajaba shine ya fayan bagilil insan, ya wajaba a dangane da ɗan adam, ku yara da manya gaba ɗaya, yara musamman ma ku kula da kimar waɗannan dabbobin baki ɗaya. Ka zamana muhsin, kana mai kyautatawa, muhsinan li jami'il khalq, dukkanin halittu gaba ɗaya ka kyautata musu. Duk abin da aka ce halitta ce ta Allah, ka kyautata mata. Zauna sosai ina kallon ki, zauna sosai banda motsi, na ga wata ta nutsu. To duk irin waɗannan abubuwa so ake gaba ɗaya kakka cutar da su, kakka kashe su, kada ka zalunce su, ka kyautata musu. Su ma bayi ne daga cikin bayin Allah. Waɗanda kawai aka yarda sai dai idan kana da buƙata za ka ci, sai ka yanka saniya. Kana da buƙata za ka ci, sai ka yanka rago. Kana da buƙata za ka ci, sai ka yanka tinkiya. Kana da buƙata za ka ci, sai ka yanka kaza. Amma haka kawai saboda zalunci a ganka ka je ka samu kaza, sai ka same ta, sai ka ɗau wani abu sai ka jefe ta, sai ta mutu. Ka cuce ta, ka zalunce ta, baka kyautata mata ba. Kai ba yankawa ba kai ka ce za ka ci. Haka kawai ka samu kaza tana kere kere kyar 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 kyar, sai ka ɗau wani abu sai ka buga mata ka kashe ta, ka zalunce ta. Tsuntsu yana ta ɗan tsalle tsalle, yayi nan yayi nan, kawai ka samu wani abu ka harbe shi ko ka jefe shi, wannan baka kyautata ba, baka yi daidai ba, ka zalunce shi. Malamai suka ce duk mutumin da yake kashe ko kuma yake cutar da dabbobi daga cikin dabbobi na Allah, ko tsuntsaye daga cikin tsuntsaye na Allah, halittu na Allah, ko kare ko mage ko tururuwa ko tsuntsu, ka same shi haka kawai ka kashe shi. Kowace irin halitta ma daga cikin halittu na Allah, duk daga cikin abubuwa na halitta waɗanda Allah ya halicce su, ka samu ka kashe ko ka jefa ko ka cutar ko kuma ka zalunce shi, to babu shakka idan kai haka ka saba wa Allah, kuma kai ba za a kira ka insan ba. Al-insan ai mutum kenan ko? To kai ba sunanka mutum ba. Saboda malamai suka ce ma'anar kalmar da ake kira mutum a ce masa insan, al-insan shine wanda ya samu nutsuwa, wanda ya samu nutsuwa. Fal mu'minu ya anisu bi rabbihi, bi rabbi'il karim. Mu'mini yana nutsuwa da ubangijinsa, sai ya nutsu wajen ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Wato in dai mutum mu'mini ne, bawan Allah, to zaka gan shi shine insan wanda yake nutsuwa, yana nutsuwa, baya zalunci, baya cuta, baya kashewa, baya yin barna. Zaka gan shi a nutse, shine wanda yake mu'mini, mutumin kirki na gari. Amma lazi ya ta'adda, duk wanda yake yin ta'addanci akan makhluqat, ababen halitta, tsuntsaye ne, dabbobi ne, tururuwa ce, kiyashi ne, aka kawai ka taka shi ka kashe, a'a, ko kuma ka samu mage ka buge ta don ka ganta tana cin abinci, tana gidanku, tana shiga cikin falonku, tana yin nan, tana yin nan, ka samu wani abu ka buge ta ta mutu, baka tausaya mata ba. Ka samu kaza a cikin gidanku ka jefe ta, Ɗan wani tsuntsu yana nan, yana nan, ya hau nan, ya tsallaka can, ya tsallaka can, ya tsallaka can, kawai ka samu wani abu ka jefe shi ya faɗi ya mutu. To idan kai haka za a ce wannan hankalinka ma bai kai hankalin dabbobi ba, dan dabba ma ta fi ka hankali. Ita dabba da kake ganin ta, akwai wacce take tana nan tana ta bautar Allah, bautar Allah take. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai da kake gani yana tsarkake Allah, yana cewa subhanallah, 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 yana girmama Allah, yana girmama Allah, yana girmama Allah.
Subhanallah.
Komai da ka gani, komai yana girmama Allah. Kai ne kawai baka san yadda yake tasbihin ba. To yaya za ka samu tsuntsu, ko ka samu kaza, ko ka samu mage, ko ka samu tinkiya, ko ka samu akuya, eh? Ka bige ta, yawwa, ka bige ta. In ka bige ta ba kai daidai ba. Kana yin haka ka yi laifi, da ka yi haka ka yi laifi. In dai ka yi haka ka yi laifi. Ba a so kuma ka yi laifi, ba a son kai barna. Don waɗannan dabbobin da suke yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, kai kuma da ga ka ƙato da kai, ga ka mutum, amma kana kashe su, kana kashe su, to babu shakka su sun fi ka hankali, don su suna yin aiki. Me suke yin? Suna yin tasbihi ga Allah ala wajhi tam, a bisa fuska cikakkiya mai kyau, ingantacciyar fuska, suna yin tasbihi. Kai kuma abin da kake jifan su kake. To idan kai haka ka saba wa Allah subhanahu wata'ala. Kar ka yadda ka zama daga cikin waɗanda ba su da tausayi. Kar ka zama daga cikin waɗanda suke cutar dabbobi. Kar ka yadda ka zama daga cikin waɗanda suke zaluntar tsuntsaye, ko su zalunci mage, ko su zalunci kaza, ko su zalunci ɗan tsuntsu su kashe shi. In kana yin haka ba kai daidai ba. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah maɗaukakin sarki baya son azzalimai. Yawa, kaji ba? Duk me ta ce ma? Gata tana faɗan magana, ba ta muji abin da ta faɗa. Me kika ce?
Tsuntsu ya bige shi.
Eh, tashi tsaye ka faɗa mana muji.
Ko ya samu tsuntsu ya bige shi.
To ka gani ba, ba shi da imani ko? In ya samu tsuntsu ya bige. Ke ma me kika ce? Na tashi tsaye.
In ka samu tsuntsu sai in ya samu tsuntsu sai ya bige shi.
Eh? In ya samu tsuntsu ya bige, ya samu mage
Ya bige ta.
Ya samu kaza Ya samu mene?
Ya bige ta.
Akuya, ya dake ta ko?
Bige ta.
To yana da imani in yi haka? Ba shi da imani ko? Yana da tausayi? To kin gani ba? To ba ta ita ma mu ji abin da za ta faɗa.
Akwai wata mage wanda mutum ya zo ya kashe ta.
Mage? Wani ya kashe ta? To kun ga shi ma fa bai kyautata ba. Babba ne ko yaro ne?
Yaro ne.
Yaro ne? Me ya buga mata?
Dutse.
La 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 la, kun je ya samu dutse ya buga mata. Kai, amma lalle bai kyautata ba. Ko kai ma ka san wani labarin ne? To tashi.
Wanda ya zo ya bige wata mage a gidan ta mutu.
La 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 la, a gidanku? Inna lillahi wa inna kai, amma wannan yaro, wannan yaro ne ko babba ne?
Ba wanda ya taɓa ta.
Saka a bakinka.
Da daddare ta zo ta ci wani abu ta mutu.
Au, ita ce da kanta aka sa mata wani abu ta ci?
A'a, ita ce ta sa ta ga wani abu a ƙasa ta ci.
Au, ta gani a ƙasa sai ta ci, sai ta mutu ko? To kaga shi ma aika kula da duk abin da za ta ci ko? Abincin da mage za ta ci sai a sa mata mai kyau. Ka a zuba mata wani abu mara kyau ko? Ko? To kaga shi ya sanya ake son sai a wanke mata kwananta da za ta ci abinci ko? Ana wanke mata kwanan ko? Ana kuma zuba mata ruwa tana sha ko? Ko? To da kyau, haka ake so. To ga wata ma ita ma. Aha, me za ki faɗa mana?
A dinga bige akuya da dutse ko tsuntsu.
A a a a a, to kun ji wai wani ne ya samu akuya ya bige ta da dutse ta mutu, amma bai kyautata mata ba. To.
Kuma da muka je Bauchi aka buge akuya da mota.
Kaji ita ma akan hanya suna tafiya su ba a sani ba sai aka bige akuya da mota. Aha. To samu gani sa a bakinki.
A gidanmu aka buge rago.
A'a, rago kuma? A to kaji, to Allah dai ya saka da alkhairi. To ga wani shi ma ina jin zai faɗi wani abu. Eh, gashi nan zai faɗa. Me za ka faɗa? To tashi tsaye mana.
Akwai wani ƙaramin yaro ya ga wani tsuntsu yana tashi. Ya samu sanda ya buge shi.
Eh. La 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 la, kai, amma wannan yaro wannan, dan Allah yaron nan ya kyauta? Kun ji ba abin da ya yana ganin wani tsuntsu ya ɗau sanda ya lallaba ya lallaba ya lallaba ya kwanta ya kwanta, puf, ya buge tsuntsun nan, tsuntsun nan ya mutu. Amma bai kyautata ba ko? Kai, wannan bai yi daidai ba. Eh, to duk wanda yake kashe dabbobi, a'a, duk wanda yake kashe dabbobi ko yake kashe tsutsotsi haka kawai, da kaga tsutsa sai ka kashe su, da kaga ɓangaren kiyashi ka kashe, da kaga menene ka kashe, kana ganin dabba sai ka kashe ta. To wanda yake yin haka ba tare da haƙƙi ba za a yi masa azaba. Idan kuma ya tuba, in ya tuba ya daina, shikenan sai a gafarta masa. Amma idan bai tuba ba har ya mutu, aikinsa yana kashe mage, aikinsa yana kashe, a'a, ba abinci ba, ai ba ma abinci ba, ai azabtar da shi za a yi a duniya, a lahira ma idan ya je a sa shi a wuta, ko ba haka ba ne? Wa yake son shiga wuta? To don Allah akwai wanda ya taɓa ɗan dukan mage a cikin ku? Eh?
A'a.
A'a. To wa ya taɓa mintsinar mage? A'a. To wa ya taɓa ba wa mage abinci ta ci?
Gari.
Eh?
Ni.
Allah, don Allah ya mata kabara. Ba ta saka mu ji me ma kika faɗa da kika je
Haka na ce.
Tashi tsaye mu ganki.
Da na je wani gida na ga mage na ba ta biskit.
Tabɗi kai, don Allah ya mata kabara. Wai wani gida ta je, da ta je sai ta ga mage, ta ɗauko biskit sai ta bata. To ni ma na taho da biskit. Ni ma bari ki ji, idan na ga mutum ya nutsu kuma na ji yana faɗan magana mai kyau, ni ma na zo da biskit mai kyau. Sai na ga mutum ya nutsu, in na ganka ba kai bacci ba na ga ka nutsu, to ni ma ina da biskit. Eh, to wannan kenan. To ke ma kika ba magen ko? To a saurara, to a saurara. Don haka duk wanda yake azabtar da dabbobi, yake azabtar da tsuntsaye, yake azabtar da kaji, yake azabtar da tsuntsaye, ya azabtar da mage, to babu shakka wannan mutumin za a yi masa azaba. Shin kuna son dabbobi in sun gan ku ka gudu suna cewa ga macuta nan?
A'a.
Kuna so? Wa yake son idan kaza ta gan shi ta gudu ta ce ga macuci nan? Kuna so? Waye yake son idan mage ta gan shi ta taho wajensa, ya ba ta abinci, ya tausaya mata?
Maguna da yawa su zo su taru a wajena na ba su abinci.
To Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce duk mage suna ta. To yau, to a nan za mu tsaya. A darasi na gaba kuma Allah ya sa da za mu ɗora tare da ku, za mu ji kuma me mutum zai. A'a, saurara dai, za a baki, za a baki. To wannan shiri, me sunan wannan shirin da ake kiransa Domin?
Domin
A wace tasha?
Afirka TV.
Afirka To Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan tasha ta Afirka TV.
TV.
Za mu ce sai kuma wani shirin na gaba tare da mu da ku yara da kuma yaran da suke kallon mu na gida. Zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.